Akwai wata takarda guda ɗaya wanda wani bawan Allah ya rubuto mun mai suna Ibrahim Abdulkadir. A ciki yana magana cewa akwai kissa da na kawo ta auren Ummu Kulsum yar Ali bin Abi Talib da Umar dan Khattab, cewa kissa ce da'ifiya, har kuma yi ishara zuwa ga inda aka nuna da'ifancinta. To dai kuma sai in yi masa bayanin inda aka nuna sahihancinta, sai ya duba cikin silsilatul ahadith sahiha juz'i na farko. Na karanta kissar da dadewa, ya kai shekara 10 ko sama da haka, da haka ba zan iya tuno shafin ba, amma dai tabbas a cikin silsilatul ahadith sahiha ne na Sheikh Nasiruddin Al-Albani. Kai ma inda kai nuni ka ce shi ya da'ifanta, sai kai muqarana tsakanin maganar da ya faɗa a can da wanda ya faɗa a can gurin, saboda shi hadisi da'ifi iri biyu ne. Akwai da'if da'afan shadidan wanda babu yanda za a yi la yataqawwa bi hali min al-ahwal. Akwai kuma da'ifun munjabir allazi yataqawwa bil mutaba'ati wa shawahid. Sananne ne wannan a jikin malaman hadisi. Da haka idan aka ce da'ifi kada aka yi shiru, magana ce mujmala, kad yakunu da'fuhu shadidan bihaythu la yataqawwa bi hali min al-ahwal. Wato idan an ce hadisi da'ifi da'ifun jiddan, kaga ba yadda za a yi gyaru ta kowace hanya. Amma idan an ce hadisi da'ifi kada aka yi shiru, zai iya zama da'fuhu munjabiran bihaythu yataqawwa bi maji'ihi min turuqin ukhra, sai ya zanto cewa min bab al-hadith al-hasan li ghairihi. Da haka ina fatan zaka duba wancan littafi da na maka bayani. Allah gane da mu kuma Allah saka maka da alkhairi.